الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 26 kuma shine ƙarshen karatunmu a wannan zangon karatu. Bayan sa za mu tafi hutu bi ikon Allah har sai bayan azumin Ramadan. Allah ka nuna wannan wata mai albarka, ka ba mu ikon yin bautar da kake so a ciki, karɓi azuminmu, ka karɓi ibadunmu a ciki, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Yau 13 a lissafin Nigeria, 14 a lissafin Makka, watan 8 watan Sha'aban, bayan shekarar hijira 1444, yau 6 ga watan 3 watan March shekarar 2023. Za mu ɗauki hadisi guda ɗaya insha Allah, shine hadisi na 26. Sannan idan da wasu fa'idoji ko kuma shawarwari sai mu tattauna a ƙarshen karatu. قال الإمام النووي رحمه الله: الحديث السادس والعشرون، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل سلامة من الناس عليه صدقة، كل يوم تطلع فيه الشمس تعدل بين اثنين صدقة، وتعين الرجل في دابته فتحمله عليها أو ترفع له عليها متاعه صدقة، والكلمة الطيبة صدقة، وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة، وتميط الأذى عن الطريق صدقة. رواه البخاري ومسلم. إمام النووي كتوى: الحديث السادس والعشرون، حديثنا 26، عن أبي هريرة، لقى أبو هريرة ساو مائكي صلى الله عليه وسلم، الله يقار الداء قريش، قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ma'aikin Allah tsana amincin su tabbata a gare shi ce: kullu salama minan nasi alaihi sadaqa. Duk wata gaba ko na kashi na jikin mutum akwai sadaka a kansa wacce ya waje bai fitar. Kullu yawmin tatla'u fihi shams, duk ranar da garin Allah ya waye rana ta fito, ta'dilu baina ithnaini sadaqa, ka samu dama kai sulhu, kai hukunci tsakanin mutane guda biyu, sadaka, ka samu sadaka. Wa tu'inu rajula fi dabbati, ka taimaka mutum akan abin hawansa, dabbarsa, fatahmiluhu alaiha, ka ɗora shi ya hau kanta, aw tarfa'u lahu alaiha mata'a, ko ka ɗora masa kayansa akan dabbarsa, sadaka, sadaka ce. Wal kalimatu tayyibatu sadaqa, kalma da dada mai daɗi sadaka ce. Wa bi kulli khutwatin tamshiha ila salati sadaqa, duk tattakin da zaka yi, taki bayan taki, taku bayan taku, tamshiha ila salati, wanda zaka yi zuwa ga sallah, sadaqa, sadaqa ce. Wa tumitul adha an at-tariq sadaqa, sannan ka kautar da duk abin da yake cuta ne akan hanya, sadaka ce. Malam ce rawahu al-Bukhari wa Muslim. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba 2989. Imam Muslim ya rawaito shi a cikin sahihinsa, hadisi lamba 1675. Imam al-Bukhari ya rawaito shi har ila yau a cikin al-Adab al-Mufrad, hadisi mai lamba 2165. Haka Imam at-Tirmidhi ya rawaito a cikin sunan ɗinsa, hadisi mai lamba 1977. Imam Abu Dawud ya rawaito a cikin sunan ɗinsa, hadisi mai lamba 4808. Haka Ibn Hibban ya rawaito a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba 3389. Da wasu malamai da dama sun rawaito wannan hadisi, wanda magana game da hancin wannan hadisi da ingancinsa babu tantama, babu shakka. To za mu fada game da sharhi game da wannan hadisi. Kamar yadda muka saba, muna magana akan rawi ko sahabin da ya rubuta wannan hadisi. To wannan sahabin ya riga ya gabata, shine Abdurrahman bin Sakhr Dausi. Wannan shine sunansa mafi inganci, Abu Huraira. Shine wanda ya fi kowane sahabin ma'aikin sallam hadda hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma shine wanda yan bakin ciki suke zagin sa, yan bakin ciki waɗanda ba sa san sunnan ma'aikin sallam suke bata shi, suke masa zambo.
To Allah shine ke ruguza kaidin su, yake watsa aniyar su. Gashi nan muna karanta hadisin da Abi Hurairah ya rawaito, ko za mu ci da karanta har duniya ta tashi. Ala ragmi anfihim, suna so ko ba sa so, sun kiya, sun yi dariya ko sun bakin ciki. Qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah mai tsira da aminci suka tabbata a gare shi ya ce, kullu sulama minan nasi alaihi sadaqa. Sulama malamai suka ce shine mafasil. Mafasil jam'u mifsal. Mifsal shine wato duk gaba take a rarrabe. A wata wasu malamai suka ce sulama bi ma'ana izam, wato kashin jiki. Ya zo a cikin Sahih Muslim wa gairi, an sallami ke cewa a jikin mutum akwai kasusuwa 360, kuma yanzu ilimin zamani ya tabbatar akwai waɗannan kasusuwa a jikin mutum 360. To duk wata gaba ta cikin ɗan adam musulmi alaihi sadaka, wajibi ya fitar mata da sadaka, ya fitar mata da hakkinta. Saboda Allah ya ba mu wannan gabbai da wannan kasusuwa free of charge, ba mu nema ba, ba mu biya kuɗi ba, Allah ya ba mu. Sannan ya sakhara mana su, ya sauwaƙe mana su yadda za mu dinga motsi da su yadda muke buƙata, haka suke yi. Ba ta da za a yi ka miƙa hannu za ka ɗauki biredi, hannun ya ƙi zuwa, ya ɗauko wani abu daban, sai idan mutum ba shi da lafiya. Amma duk mutumin da yake da lafiya, yadda yake son jikinsa ya masa haka yake masa. Shine ƙarshen remote control. Ko da remote control gare ka, za ga wasu ran ba batir, batir ya lalace, ko ta receiver ba ta karɓa, haka akwai matsala. To amma ɗan adam batir ɗinsa baya ƙarewa sai ƙarshensa ya zo. Sannan baya ba da tunanin da yake ba daidai ba sai idan ya samu taɓuwa a nan. Shine yana nan tunaninsa can, kalmarsa can. To wannan gabai da Allah ya mana daban-daban suke, kala-kala suke. In ka duba gaban da muke da su ko in yatsun da muke da su, akwai kasusuwa kala-kala. An yatsun mu kowanne akwai gaba guda uku. In ka kalli wannan, muna da gaba guda nawa? 15. Ga wata wannan ka haɗa 15 ya zama 30. To kowace da aikinta. In yatsun nan guda biyar, inda a ce Allah zai ba mu guda huɗu, za ka yadda za ka yi amfani da hannun ba yadda muke da shi a yanzu ba. Inda za su koma guda uku, ba ka iya amfani da shi yadda kake so ba. To inda Allah zai ƙara ɗaya ya zama shida, sai ga abin zai akasi, ba za ka iya control ɗin sai da kake so ba. Amma wannan biyar ɗin hikima ce ta Ubangiji, ya ba mu in yatsu biyar. Sannan sai kasance wani ya fi amfani da dama, wani bahago ne, akwai ɗan bahaguwa irin 'yan bal ɗin nan, shi da hagu ke cin bal, sai gola ya ɗauka nan za a bugo, sai a masa can, haka yake. To wani ƙarfinsa a hagu yake, wani kuma a dama yake. Haka Allah ba kowa. In ka duba skeleton ɗin jikin mutum, za a ga duk inda yake da nauyi an ba shi ƙashi mai ƙarfi, ƙashi mai ƙarfi. Kalli ƙashin cinya da ƙashin gadon baya da vertebra na jikin mutum, flexible, wanda za ka iya lankwasa ka dawo. Sannan ka kalli ƙashin wuya, shi ma flexible, za ka iya lankwasa shi dama da hagu cikin sauƙi. Ba a sa masa giris, ba a sa masa mai, ba a zuwa wajen likita ya danna masa allura ya sake gyaruwa sam. Allah ya mana wannan ƙasusuwa. In ka kalle su, kowanne a bisa aikinsa akwai bambanci. In ka kalle su a bisa shakalinsa akwai bambanci. Inda za a ɗauki wannan ƙashin cinya a mai da shi hannu, za ga tsarin bai kyau ba. Inda za a cire wannan ƙashi na sangalalan hannu a mai da shi cinya, za ga mutum ya zama kamar ɗan biri. Shi da ga hannu mai tsawo, kafa kuma ya gajera, tsarin bai kyau ba. Walaqad karramna bani adam, Allah karrama dan adam daga ciki har halittar da ya masa. Allah ya halitta dan adam fi ahsani taqwim, halitta mafi kyau, mafi tsari. Mu ba biri ba, mu fi biri. Sannan mu ba dabbobi ba. Irin tsarin mu Allah ne mana shi. Za ga mutum ya kwanta idansa na ciwo, ko ya kwanta idansa da ƙasa, in ya bacci ya tashi sai ga duk abin ya kau. Hikima Ubangiji. Mutum ya zo ya gaji, in ya kwanta ya bacci ya farka sai ji gajiyar nan ta tafi. To dan Allah mutum ba zai gode wa Allah a bisa wannan ba? Wannan gaban da Allah ya masa 360, to shine an suna mace sadaka, akwai sadaka. Wajibi ka fitar da hakkin Allah a ciki. Hakkin Allah nan a ciki kala kala ne, wanda za mu zo mu bayani a ciki insha Allah. Yace kullu yawmin tatla'u fihi shams, duk wata rana da garin Allah ya waye Rana ta fito a wannan ranar, ta'dilu bayna ithnaini sadaqa, za ka yi adalci tsakanin mutane guda biyu, kana da sadaka. Al'adlu a nan ɗaya daga cikin ma'ana guda biyu, immal islah kai sulhu, ko kuma alhukum kai hukunci. To me bambancin su? Duk abin da ke afkuwa tsakanin mutane yau da gobe na zamantakewa, rashin fahimta, ɓace, faɗa, to lallai za ka da cewa idan an zo yi musu hukunci, imma a yi hukunci amma a yi sulhu tsakaninsu. Abin da yake an samu saɓanin fahimta, kowa yana da gaskiya a cikinsu, kuma laifin da aka yi za a iya haƙuri a ciki, sai a musu sulhu. Bisa Allah ce wa sulhu ya khair, yin sulhu alkhairi ne, musamman tsakanin miji da mata. Ba a so a ɗaura auren nan a masallaci ko a gidan mahaifinta ko gidan waliyinta, sannan kuma daga baya a ce an raba auren, ba alkhairi a cikinsa. An ba harkar shaɗan, shaɗan ya yi munna, shaɗan ya ci, to sai a mun sulhu. Shi mijin ne ke cutarta, ke haƙuri, kai mai gida ka daina. Matar ce take tushen mijin, take ɗan masa halin ɓera, alal misali, in ya bata kuɗin abinci, kayan cefane babu canji, ko mai haɗa masa ƙarya, an yi biki an haihu kullum, duk sati an yi biki an haihu, tana karɓar kuɗi tana sokewa. To a yi sulhu tsakani, a gaya mata wannan babu kyau, idan kina wannan harka za ki shiga wuta. A yi sulhu tsakaninsu, a daidaita. To amma a ina ake yin hukunci? Ana yin alhukumu baina thnaini idan ya kasance an ga cuta a fili, kuma an gane ga mai gaskiya a fili, babu tantama, babu shakka, yana buƙatar tabbas wannan a fitar masa da haƙƙinsa. Mutum yana da wayarsa ya ajiye a masallaci tana caji, kan ya je alwala ya dawo an ɗauki. Aka gano mutumin, aka kama shi ga red handed, ga wayarsa a hannu. Me ya kamata a yi? A yi sulhu? Wani sulhu za a yi? A yi hukunci kawai. Mutum ya cuce ka, ya ci zarafinka, sannan an hana shi, ka daina cin mutunci, ka daina zagi, ya ce ya ji, ya sake, ka daina kaza, ka daina kaza, ce ya ji, har sau uku, wannan ba zai daina ba, sulhu ba zai amfani ba a nan, a yi masa mai hukunci, shine alhukum. To duk ranar da mutum ya samu dama ya yi sulhu tsakanin bayna thnaini almutashajiraini, mutane guda biyu masu husuma, masu zagi in zaga, masu faɗa wa juna, wanda suka nisanta gabarin ƴan uwansu, masu gaba tsakani, ba sa sallama wa juna, ka samu wannan falala, ka samu wannan dama, to wannan ka samu falala mai girma. Muddin kai mun sulhu, kai musu hukunci, ka haɗa kansu, ta adilu bainahuma, to akwai sadaka a ciki. Wa tu'inu rajula fi dabbati, san daga cikin sadakoki ka taimaka wa mutum a wajen abin hawansa. Za mu ga an sallam ya amfani da lafazin dabba, dabbasa. Dabba a wancan lokacin raƙumi, doki, alfadari, jaki, su ne dabbobin da ake hawa. Amma yanzu zamani ya canza, muna da motoci, muna da manya-manyan motoci masu ɗaukan kayayyaki, da motoci masu ɗiban mutane, da buses buses, da irin wagon wagon ɗin nan masu ɗaukar mutane, da ƙananan motoci masu ɗaukar miji da matarsa, har da mota ma ta rowa, mutane biyu kacal za su shiga cikin motar nan. Sannan akwai babura, akwai keke. To mutum ka taimaka masa irin wannan. Daga cikin taimako, mutum zai buɗe motarsa, ka buɗe masa. Babur ɗinsa ya faɗi, ɗaga masa. Babur an sa shi a jack, ko ka taimaka ka sa masa a jack, ka taimaka masa. Ko babur ɗin ya lalace ko ya yi faci, ka taimaka masa a gyara. Tu'ina rajula fi dabbatihi, wannan shi ma sadaka ce. Fatahmiluhu alaiha, ko ka ɗaura shi ya hau, kamar raƙumi hawansa da wahala. Na ga wani irin bagidajen nan wanda bai san yadda raƙumi yake ba, da babbar rigarsa, dama sun san bai iya ba, da gangan suka masa. Wato shi raƙumi in zaka hau shi da shiri zaka hau, saboda shi in zai tashi sai ya yunƙuro gaba. To lokacin da zai yunƙuro din, kai shirin yin baya baya, kar ka kifo. Yana yunƙuro a kifo a kai, bawan Allah da babbar rigarsa ya kifo kawai. To haka suka bushe da dariya, da so suke kifo kuma ya kifo din. To kan mutumin da bai taba hawa jaki ba, irin jakin nan mai tutsu, mutum ya haushi, Ya sama da shi, ya faɗo da shi. To irin wannan mutum ka taimaka masa wajen hawa dabbarsa, akwai sarƙa a ciki. Ay tarfa'u lahu alaiha mata'a, ko ka cicciɓa masa kayansa. To imma akan dabbar, ko ka ɗora masa kayansa a kansa, ko ka ɗora akan dabbar. Mutum ya ɗebo kaya niki niki, kaya gaba kaya baya, yana buƙatar a ɗaure masa yadda zai iya ɗaukan kayayyakin nan. To haka wannan idan mutum kaya masa, ka samu mai sadaka wacce ake so. Wal kalmatu tayyiba sadaqa, kalma da daɗa mai kyau wanda kunne zai ji ta, ya ji rangadan sautinta, zuciya ta karɓa, ta ji daɗi, ta samu farin ciki, sadaka ce. Kalmar sadaka a nan nau'i nau'i ce. Daga ciki akwai zikirullah, zikirin Ubangiji. Ya haɗa da mai tahlili, faɗin la ilaha illallah, su subhanallah, wallahu akbar, walhamdulillah, da istighfari, da salatin annabi, da karatun alqur'ani. Afdalu dhikri qira'atul qur'an, mafi girman zikiri shine karatun alqur'ani. Wannan zikiri ne, da kalmar tayyiba ce. Da cikin kalmar tayyiba, ka gaya mutum assalamu alaikum wa rahmatullah, ka zo wuce masa ka masa sallama. Idan mumini zai ji daɗi. Duk mutumin da kai masa sallama assalamu alaikum, ya haɗa rai, ya sha kunu, wa alaikum salam, wai ka dame su, kuma dole ya amsa. To wannan bai ɗauko siffar muminai ba. Allah shirye shi, Allah shirye, saboda addu'a ya masa, amincin Allah tabbata gare ka. Sannan daga cikin kalmar tayyiba har ila yau an nasiha, kai mutum nasiha. Mutum yana abin da bashi da kyau, kai masa nasiha. Addinin nasiha, duk addini nasiha ce ga baki ɗansa. Sannan daga cikin kalmar tayyiba at-tazkir, wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Gargaɗi, ka tuna mutum Allah. Sabai sun kasance suna cewa ta'al nu'min sa'a, zo mu zauna mu tuna Allah awa ɗaya. Daga ciki mutum ya kanta alqur'ani, wani kawo hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Su ba hirar duniya suke ba, hirar jam'iyya, waye ci waye faɗi, ai an yi mugunta, an yi kaza, an yi ta kaza, duk ba ruwansu da irin wannan sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Suna rayuwa irin tasu wacce ta dace da su, amma idan zo irin wannan lokaci ana tuna wa juna ne da abin da yake shine zai shiga zuciyar mutane kuma ya amfani su duniya da lahira, shine alqur'ani da kuma sanin sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Alkalmar tayyiba haila yau, ka gaya wa iyaye abin da su daɗi. Babata, Allah ƙara miki lafiya, Allah ƙara miki albarka, Allah ƙara miki tsawon rai. Babana, Allah faranta maka rai, Allah cire maka damuwa. Kalmar tayyiba ce. Faɗin mata ga mijinta, ka ce masa ina son ka. Nan ba na magana akan tuzurai wanda su ba su yi aure ba, su toshe kunnunsu. To mai aure ya san matarsa ta ce masa mai gida ina son ka. Wannan alkhairi zai za ka ga ko da ya fita waje an mare shi, in ya dawo tuna an ce ana son sa, zai ji daɗi a ransa. Saboda al'adar Bahaushe, kalmar ina son ka an daina faɗarta, ana aure an daina faɗa. Kuma shi yasa ga auren mun sa'in ba daɗi, sai dai haƙuri. Za ga bature yana faɗan kalmar yana son ka, yana son matarsa, tana son sa. Balarabe shi ma da wannan kalmomi ya tuna mata, ta tuna masa, akwai soyayya tsakaninmu, mawaddatan wa rahma. Tunda cikin mawadda ɗin akwai mahabba tsakani. Sannan daga cikin irin wannan kalmomi daɗaɗa har ila yau wanda ya kamata lallai miji ya dinga yi wa matarsa shine koya mata addini, kalmar tayyiba. Ya ce kin ga irin wannan halin naki, irin halin salihan mata ko almar'atu salihah khairu min ad-dunya ma fiha. Za ta ji daɗi, ta ce duk duniya babu miji irin nata. Duk da cewa in ta fito za ta ga gidaje manya-manya ya fi namijinta. Za ta je gidan ƙawarta ta ga tarin himilin abinci da kayan miya da nama da sutura, yanta babu, amma ta san mijin nata duk duniya babu irinsa. To irin wannan shi ke sa aure yake daɗewa, sai a shekara 80 tsoho da tsohuwa malam suna nan, shi bai ƙara ba, ita ba ta. To duk wannan kalmar tayyiba ce. Akwai sahih kalmar tayyib, littafi ne mai kyau, ya wajaba ɗaliban ilimi su karanta shi. Littafi ne wanda zaga akwai addu'o'i a ciki da yadda ake mu'amala da yadda ake so bakin mutum ya zama ɗanye da ambatan Allah ko da yaushe. Bakin mutum kada ya dinga ɗaci da waƙe-waƙe, ya dinga ɗaci da sabon Allah, ko ɗaci da zage-zage. A ka cika shi da me? Alkalmar tayyiba. Ka zauna ka ce astaghfirullah, kalmar tayyiba. Ka tashi kai nasiha a masallaci minti 1, minti 2. Ka saba kanka yin nasiha wa jama'a a masallaci. Wannan alkhairi ne babba, kalmar tayyiba. Fa kalmar tayyiba tana da yawa. Za mu ga shari'a ta ba mu dama mu dinga faɗin kalmar tayyiba ko da yaushe. Qaulun ma'rufun Maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Qaulun ma'ruf. Me qaulun ma'ruf? Shine abin da ka ji da ka ji daɗin sa akai. In na faɗa maka ci da ka samu gamsuwa. Wa qulu lin nasi husna, ka ga mutane abu mai daɗi. Kada kai rowa, kada ka dinga bakanta mutum rai. Za mu ga kafafen labaranmu, kidnappers sun sace liman, Allah kiyaye, ko an sace 'ya'yan sarki. Subhanallah, na ji wani labari a wani gari an sace iyalan sarki, ba a kyauta ba. Sai ga mutane ru an tafi kan labarin. Amma a faɗi labari mai daɗi, ɗalibanmu sun jaraba, sun ci JAMB, ba a faɗa sai a ce sun faɗi. Ba wanda ya ci ne? Akwai wanda ya ci. Ya kasance duk abin da za ka ga jama'a kalma ce da daɗa, sai dai kada ka yi mujamala. Mace ce mujamala, ina abu ba daidai ba, ka zo ka ce eh ai haka ne, ci gaba. Kana jin nauyi na, kana tsoron harshe na, kana tsoron abin da zan baka na daina baka, sai ka bani a bisa kuskure, kana dariya ina ci gaba. Wannan yaudara ce da cuta, ba a san wannan. Amma idan ka ga na daidai, na'am, ka gaya min ina daidai. Ina sabo, ina abin da ke bashi da kyau, ka mun nasiha billati hiya ahsan. In ka kasa yi, rubuta. In ka kasa rubutu, dan yi drama da wasu abubuwa, shirin tambaya, shin kaza na ga wane na kaza, ai maganin ka ya dace kwane dinga irin wannan abu, bacin shi yake yi, za ka ja baka amsa lalle bai dace ba. Kaga an taba shi kenan a zuci. Kalmar tayyiba suna da yawa, suna da fa'ida kwai da gaske. In mun zo fa'idoji za mu yi magana akan ta insha Allah. Sannan ce wa bi kulli khutwatin tamshiha ila salah sadaqa. Duk tattakin da zaka yi, duk take ɗaya da zaka yi, kullu khutwatin, take ɗaya da zaka yi, tamshiha ila salah, zaka yi amfani da wannan tattake zuwa sallah. Nan bai ce masjid ba, a wata wayar ilal masjid ko ilal masajid. To sallah, inda sallah zaka yi, sadaka, sadaka ce. Wannan hadisin ya bayyana wannan ma'ana a fili. An sallan duk mutumin da ya fito zuwa ga masallaci, ba inda zai sai masallaci ko zai je ya sallah, in ya ɗaga kafa ɗaya an kankare masa zunubai, ya je ɗaya an ba shi lada. Kuma wannan ana buƙatar nisan waje, masallacinka da nisa, irin yadda aka samu lada, tazarar da ake samu tsakani, wannan alkhairi ne. Wasu malamai suka ce a wannan zamanin tunda muna da kekuna, muna da babur ko mota, to shi ma duk inda taya ta juya, insha Allah akwai wannan ladan a ciki. To shine ake gasa, shin da keke da kafa wanne ne fi saurin juyawa, wanne ne fi lada? In ka duba za ka ga keke ya fi lada, shi kuma babur ya fi shi lada, mota kuma ta fi shi ta babur lada, saboda yawan juyawar. Inda aka samu jikin taya kai sa fenti, to juyawar ɗaya shine taki ɗaya, tako ɗaya kenan, kaga za ta juya da yawa a cikin lokaci kalilan, akwai lada da yawa. To wayanda suka ɗauki ɗaya ra'ayin suke cewa alkhuta shine asali, tattake da ƙafarka wacce Allah baka ita ya fi lada. To mutum zai bar motarsa ya bar babur ɗinsa a wani waje ya tattake da ƙafarsa don ya samu wannan ladan. Allah ka ba mu lada. A wani hadisin sallam ke cewa ƙasar da mutum yake takawa, wata ruwayar inda ke sallah akai, za ta masa shaida ranar gobe kiyama, wane dan wane ya taka ni zuwa masallaci, wane dan wane ya yi sallah a kaina ko ya yi zikiri a kaina a lokaci kaza a ranar ta kaza. Haka wannan akasi shine mutum in yi amfani da wannan ƙasar ko da wannan kafa tasa wani saban Allah, za ta masa shaida, ka sabu Allah da ni. Wannan ƙasar da ce ya sabu Allah, ya yi sata, ya yi ƙarya, ya yi cuta, ya yi abin da Allah baya so a kaina. Kaga mutum arfe masa baki gaba kiɗa, ba shi da ta cewa. Kaga irin wannan mutum ya halaka saboda bai tuba ba har sai da ranar shaida ta zo suka masa shaida. Ya ce wa tumitul adha an at-tariq sadaqa. Sannan mutum ya kauda al'adha, cuta. Nan alif da lam lil jins ya tattara duk wata cuta. Sannan wannan adha din zai zama ma'anawi, cuta wacce take mun santa, aiki ne mutum zai na saban Allah, ba wanda ake gani ba. Kaga aiki ba a ganinsa, sai an yi shi ake ganinsa. To mutum ya kauda saban Allah. Mata suna fita mutabarrijat, babu hijabi mai kyau da kaya tsirara. Samari ba wanda suka yi illa jin kiɗa da sabon Allah da shaye-shaye. Ka kauda wannan ga al'umma, shi ma sadaka ce. Sannan idan ka ɗauko kuma abin da ke hissi ne, aza hissi wanda za mu gan shi a fili, kaga kwalaba, kaga dutse, kaga kwatami a hanya, ka kautar da shi. Ko ga wani mutum ƙato garjeje da shi yana bawali akan hanya, ko ya kwashe wandonsa yana gayidi. An san gayidi ko? Ka san haka mutanen musu Kawai sai sami filin mutum mai kyau malam, ko gindin bishiya mai inuwa, sai gandara ya gaba. Yasa a da sai a ce aljanu sun kama su, bishiyar ta aljanu ce, ya zauna ya yi wannan al'amari suka kama shi. To mutane in ba a ba su tsoro, ba sa barin abin da ake so a hana su. To lallai irin wannan azaɗin cutar hissiya ce wacce za a ganta, lallai mutum ya ƙoƙari ya hana. Kada ka bar cuta a hanya. Idan ka hana wannan, to mutum ya samu sadaka. Wannan shine bayani game da wannan hadisi. Insha Allah za mu shiga fa'idoji, sannan mu koma kan tambayoyi inda akwai. Fa'ida ta farko, sallam ya nuna mana mahimmancin wannan gabbai da muke da su, ƙasusuwan jikinmu suna da mahimmanci. Allah ya yi mana su a kyauta, to lallai mu sauke hakkin da yake kanmu dan daga wannan gabbai. Muna da idanu suna gani, muna da kunnuwa suna jin bayanai, muna da harshe da yawo za ka yi test, ka ɗanɗana abu, ka ji zaƙi, ka ji barci, ka ji tsami, ka ji bauri, ka ji ma abin da bayi da test, colorless, bayi da kala. Duk bakin mu Allah ya ba mu. Yasa mutum ba zai gane wato alkhairin bakinsa ba sai ya rashin lafiya. Ana ba shi ruwa ya amai, abinci ba a magana sai da ƙara masa ruwa, bakinsa babu test. Sai ran da malam Allah ya sa ya warke, ya dinga cin abinci, komai ya kawo ya tura, komai ya kawo ya tura, sai ya ji daɗi. To Allah ba mu irin wannan lokacin da muke lafiya, lallai ka sauke hakkin jikinka da gabanka. Sannan hannunmu, ka san ƙarfe irin arga ɗin nan, akwai irin arga yanzu na ga an samu kuɗi a garin nan da sai ga mutum akan keke yana tafiya na kwit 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 kwit, yanda aka ji keke na ƙara sosai. Na rasa yadda aka yi, ko arziki ne da albarka ce suka yawa a garin nan ko mai, wallahu alam. Har babur aka je na ƙara, akwai wani babur sun tsula, sai ka je shi ma yana ƙara, sai an sa masa mai. To hannun mutum ba mai ba giris yake samun wannan dama, yake amfani shi da yake so. Ga ƙwaƙwalwa, ga zuciya malam. Duk mutumin da zuciya ta tabu, bala'i ne, tashin hankali, ya dinga rama kenan. Shi ajalinsa na kusa a lokacin da Allah ya nufa. Daga cikin fa'idar wannan hadisi har ila yau, Allah saboda rahamarsa ya sanya mana sarƙa. Sadakar nan wacce tukaffir anna sayyi'atina, ta kankare mana zunubanmu. Abinda muka yi mara kyau, to ga hanyar kankara. Ya zo a cikin hadisi ingantacce, sallallahu muke cewa raka'atani duha ko raka'ata ad-duha ko raka'atai ad-duha, wato raka'a guda biyu ta walaha, ita ma irin wannan ce, tukaffir, kafara ce ga aikin da mutum zai a yininsa. Aqalluha raka'atan, mafi ƙarancin ta raka'a guda biyu, ita ce salatul awwabin. Mafi ƙarancin ta la hadda laha, in ji malamai. Wani suka ce takwas, malaman hadisi suka ce takwas, ya kacin ta sallam ya sallace ta guda takwas a garin Makka. Wani suka ce la hadda laha, fa salliha ma shi'ta wala tubali, ka ta sallah baka rasa komai ba, baka yi hasara ba. Duk aikin alkhairi babu hasara a cikinsa. Ka ta nafilfili haka su ma ba matsala, ka ta tilawa har numfashin ka ya ɗauke ba matsala, aikin Allah ne. To amma inda tsaye take, mutum ya ta tsiya, ya ta tsiya tsiya, sannan ya zo ya suma ko ya halaka, shine musiba inda take. To amma aikin Allah ba matsala a cikinsa. Idan ma kana ka mutu, alhamdulillah, kana da shaidu na alkhairi. Allah ka samu dace. Daga cikin irin abin da suke kankare zanubai irin wannan, haila faɗin sa da safe, faɗin ka subhanallahi bihamdi, ko kuma raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin nabiyyan wa rasula. Faɗin wannan shi ma na kankare zunuban da muke da su a cikin gaban mu. Sannan muna fitar da hakkin da yake Allah ɗora mana a cikin gabbai, Allah ba mu su free of charge, a kyauta, to lalle mu sauke wannan nauyi. Daga cikin fa'ida wannan hadisi, faɗin sa tatlu'u fihi shams, rana tana fitowa. Wannan dispute aka samu sabanin malamai akan shin rana ce take tafiya ko duniya. Scientifically an yi proving cewa duniya tana kewayawa. To amma in ka duba addinin musulunci, mafi yawan bayan da ake za a game rana ce take tafiya. Faɗin sa nan tatlu'u fihi shams, rana ce take fitowa, da ba a ganinta. To shin dubbin suna motsi, suna juyawa, ko dai ne ke juyawa? Ko kuma Allah ya ba mu ne a bisa yadda hankalinmu zai iya fahimta, yadda idanmu zai iya gani, ya faɗa mana haka? To da mu ba za mu iya gane ya ma rana take ba. Idan ya kasance ana cewa duniyarmu Za a sa ta a cikin rana sau nawa? Alaful mu'allafa, duniya mu kala kala, wajen dubbai a ciki, kala kala. To haka wannan abin ban mamaki, ba za mu iya kwatanta girman rana ba, ba za mu iya gane girmanta ba. Kamar yadda mutum ba iya samun dama ya gane saman garinsa, saman unguwarsa, iyakacin ganinsa ba zai iya ba, ya fi ƙarfin idanmu. To haka rana ta fi ƙarfin mu ga girmanta, mu ga iyakacinta. Amma da yake akwai distance, akwai nisa sosai, bisa muke ganta ya karama ce, ga ta nan ta fito ta tafi. To wasu malamai suka ce lallai rana tana tafiya a bisa wannan dalili, kamfanin tabaraka wa ta'ala ala lisani Sulaiman, rudduha alayya fa tafiqa mashan bisuqi wal a'naq. Rana ce ta faɗi, yana kallon sarautar da Allah ya masa, aka masa wato dabbobi, yana kallon su, dawakai, wannan farare guda 10, wannan jajaye guda 10, wannan akwalai guda kaza, kyawawa an musu kawa. Yana gani har lokacin sallah ya wuce bai gani ba, ya ce rudduha alayya. Malam tafsir suka ce rudduha alayya, a da masa da ranar, suka ce an dawo da ranar, amma na Isra'iliya ce. Wani suka ce rudduha alayya, a da masa da wannan dabbobin, ya bi su darban bisuqi wal a'naq, ya sassare kawukansu. To idan ya kasance rana ake nufi anan, rana ta tafi a dawo da ita, kaga rana ce take tafiya, kaga mu duniya stable muke, wato ba ma motsi kenan. Wasu malamai suka ce a Qur'ani ya tabbatar ƙasa ma tana motsi, ƙasa tana motsi, tana juyawa, yadda Allah ke cewa taral jibala tahsabuha jamidatan wa tamurru marra sahab. Yace sai ka tarar da duwar wasu jamida kamar ba ta motsi, amma waye tamurru marra sahab, tana tafiya kamar da girgije hadari yake tafiya. Suka ce to duwatsu a ina suke? A cikin ƙasa. In ku duwatsu suna tafiya, to kaga suna tafiya da me kenan? Da ƙasar da suke ci. Yadda muke ganin hadari na wuce, haka su ma duwatsu suke tafiya da abin da ke kewaye da su, ita ce ƙasar nan, suna kewa suna juyawa. To wannan ra'ayi ne na malamai. Ƙur'ani bai bayyana mana abin a fili ba cewa duniya mu tana juyawa, sai dai inda za mu iya ɗan hasaso ma'anar shine inda Allah ke cewa wa shamsu tajri li mustaqarrin laha dhalika taqdirul aziz al alim la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wal laylu sabiqu an-nahar wa kullun ash-shahid wa kullun fi falakin yasbahun. Fadan sa wa kullun, shin yana magana ne akan ash-shamsu wal qamar, rana da wata, yasbahuna kullun dukkaninsu, yasbahuna suna ninkaya a cikin inda suke, a cikin falaki na Ubangiji. To haka kuma ana magana akan ash-shamsu muqarrar, kaga abubuwa guda biyu ne, amma ce kullun, sai ce ad-damirun yaudu ila al-jam', jam'i ne, bi ma'ana akwai nujum, akwai al-kawakib, min al-ard, akwai ƙasa a ciki, ko ne na ninkayarsa. To idan mutum ya ɗauki wannan fahimtar, wallahu alam bisawab, tunda Allah tabaraka ta'ala yana ba mu abin da za mu iya fahimta ne, akwai abin da ya shallake hankalinmu. Yasa da tashi ba mu bayanin aljanna ce fiha ma la ainun ra'at, abin da ido bai taba gani ba, kuma kunne bai taba jin labari ba, abin bai taba darsuwa a zuciyar dan adam, bi ma'ana ba za mu iya hotanta hakikanin aljanna ba, abin ya fi ƙarfin mu hotanta. To haka ma reality sama, a ce maka akwai sama ta ɗaya, yaushe za ka gane yadda sama ta ɗaya take? Tafiyar shekara 500, yaushe za ka gane tafiyar shekara 500 na sauti, na sound ko na light? Duk ba mu san wannan ba, ba mu taɓa ganewa ba. Dan lailatul qadari ba inda za ka sa tafin ka sai akwai mala'ika yusabbih wa yarka wa yusalli. Ya za ka gane wannan misalin? Mutum bai taɓa gane irin wannan misalin ba. To tabbas idan Qur'ani ya mana magana da abin da za mu iya ganewa, babu laifi a mana daidai da za mu gane, kada hankalin mai bata. Sau da ga mutane kala kala ne, akwai mai hankali sosai, akwai wanda yake cewa muna da hankali, akwai wanda ba shi da hankalin sosai. Shi wanda ba da hankalin shi ko ya fi mahaukaci. To haka haka ake. Za ka kai magana cikin jama'a, amma idan da za a fitar da su a ɗaya bayan ɗaya koya bayani, za ga tabbas akwai wanda bai fahimta ba kuma ya ce shi ya fahimta. To haka abin yake. To faɗinsa tatlu'u fihi shams, rana take fitowa a ciki, lallai rana tana tafiya, babu shakka. Saboda tafiyar rana tana muke samun takwirin laila a nan nahar, za mu ga dare ya zo, yini ya zo ya tafi, rana ta fito mana. Za mu ga wannan rana Allah ya bata wurare gida nawa? Gida uku, da gida guda ɗaya, da gida guda biyu, da gida da yawa. Mashriq wal maghrib ka gida guda, mashriqaini wal maghribaini ka gida guda, mashariq wal magharib, duk rana ce. Wato wajen kwanaki 360 take fitowa ɗaya bayan ɗaya, In ta fito anan ba ta sake koma. Kuma hujja ce lallai rana tana fito, sallam ya hana mu sallah lokacin da rana ta fito da kanta, da lokacin da kanta ya fara shiga bai gama shiga ba, kar ka daidaita lokacin kai sallah. Sallam ya hana saboda akwai masu tsafi a lokacin, akwai masu bautawa a irin wannan ranar, kuma tana faɗuwa ne, tana fitowa a kahon shaidan. To lallai mutum kada ya sallah a wannan guri. To mutum ya adalci tsakanin mutane guda biyu, ya sulhu. Sulhun nan kalma da daɗa, faranta musu rai. Wasu malamai suka ce har za ka iya ƴar ƙarya, ba ƙarya ba, so dan ka ce ƙarya sai mutum ya ce oh za a iya ƙarya kenan. To ka ce ƴar ƙarya kaɗan dan kai sulhu tsakaninsu. Ka ce ka ai wani yana gaishe ka, ai ɗaje ganka, ya ce ka wallahi na jin daɗi lokacin da kuke maganan nan kuke hulla, ya fi jin daɗi. Ya ce haba haka ya faɗa. To haka shi ma mutumin arziki ne. Da zai ce ka abu da shi ya tsorata ashe, to kaga wannan zama shaɗan. To kai dabara yadda zaka sulhunta tsakaninsu da kalma har da kyauta, ka ce gashi ya ce a baka, Allah ya sani, Allah ya sani, ka haɗa tsakaninsu. Yasa muka bayani bambanci tsakanin hukunci da sulhu. Sulhu za ka yi ne a lokacin da musamman miji da mata ana son sulhu, bi dalil ko da akwai cuta a fili an so a yi sulhu, kada a rabu. Saboda in ka bari aka rabu shaɗan ya ji daɗi. Saboda a rabuwan nan ta farko ba ta taɓa samun miji irin na farko ba sai ikon Allah. Inda aka zance salaha kuma ba ta cuce shi ba, kuma yanzu mata ba ta cuci miji ba kaɗan ne, miji bai cuci matarsa ba kaɗan ne ake samu. Sai ga Allah ya jarrabe su, ko ya kama miji na biyu, mata ta kama miji ya kama mata ta biyu, ba ji daɗi ba, sai dai a yi haƙuri. Kuma ka dinga aure kana saki ba zai yiwu ba, musamman a wannan marar. To a yi sulhu tsakaninsu, shi ne mai cutar a gaya masa ya ji tsoron Allah, ita ce mai cutar a gaya mata tsoron Allah. Sannan akwai lokacin da za a yi hukunci tsakaninsu yadda na faɗa ɗazu, shi ne ya kasance ga laifi a fili, ba magana sulhu. In aka yi sulhu an cuci wani, lallai a yi hukunci tsakaninsu. Yin wannan akwai sadaka. Wannan hadisi ya nuna mana taimakekeniya, musamman yaro taimakawa na gaba da shi, ka taimakawa tsoho. Irin motar nan da ake yin ta a shiga bus, kana zaune sai ga tsoho ya shigo ko tsohuwa, tashi ka ba su waje, ka taimaka musu. Baba ya ɗauko kayan niki-niki, tsoho ko tsohuwa, taimaka, karɓar musu. Ba cika samun irin wannan ba. In kaga ana wannan sai a tasha. Tasha za ka tafi sai ka ga ya sunansu sun karɓo kayanka. Shi ba na ɗan dako, shi ma irin wannan dan za a biya shi wani abu. Kai ka ɗauka dan Allah aka yi maka, sai a ɗauki kayanka a kai motar da za ka shiga. Amma su ake koda ba za a ba komai ba, ka taimaki mutum, ka taimaki tsoho, ka taimaki tsohuwa, ka taimaki baban abokanka, ka taimaki wanda ka sani da wanda baka sani ba. Wannan taimako ne. Ya faɗi ɗaga shi, ya kasa hawa cicciɓa shi, babur ɗinsa ya lalace a tura masa, iska ta sace a kai shi wajen makaniki. Duk wannan taimako ne dan a zauna lafiya, a samu fahimtar juna. Sadaka ce wannan idan kai. Kalmar tayyiba, alkalima alkalmatu tayyibatu sadaqa, kalma da dada ta hada komai. Afdaluha zikrullah, mafi falalata zikirin Ubangiji. Amma idan mutum ya faɗaɗa zai ga ta shiga cikin komai, ta shiga cikin alkalmar tayyiba. Duk abin da za a faɗa maka ka ji daɗi a ranka, kalmar tayyiba ce. Barakallahu fika, Allah maka albarka, Allah sakanta maka da alkhairi. Ba wanda bai ji daɗin wannan abu. Allah maka fiye da yadda kai mu. Haba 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 haba. Kalmar tayyiba. Assalamu alaikum wa rahmatullah, kalmar tayyiba. To amma kawai kaga mutane gum sun sha kunu malam, ba rahama, ba tausayi, sai kiyayya, sai hasada. Ba inda zamu je muna wannan. Allah ya gyara mana. Sannan tattaki akwai nuna falala zuwa ga masallaci, zuwa ga sallah. Lallai mu bada muhimmanci zuwa ga sallah. Mutum na son samun lada da sarƙa, takfir az-zunub, lallai mutumin nan ya dinga zuwa masallaci. Ka dinga zuwa masallaci kana tattakawa, ka je masallaci ka taka, ka je ka dawo. Mutum ya rayu a haka, ya mutu a haka. Mai ce amfanin rayuwar? Wani malami ya rubutu akan shekararsa 54, yace shi yanzu ya daina jin daɗin abinci. Allah ba shi dukiya, ba abin da yake so da zai ci bai samu ba. Yace in sa tufafi ma ya daina jin daɗin su. Ka san in ka kai 50 sai ka faɗa ta fara haka, da a sake take. In ka sanya babbar riga ta zauna, amma in ta tsufa in kai haka sai ta dinga faɗuwa, sai ana binta ana ɗora. Yace ba tufafin da bai sa ba, komai ya sa. Amma sai gane cewa ashe idan ya mutu shekarun da zai a kabari ya fi shekarun da zai yi a duniya. Kuma da an binne shi duk masoya sun tafi sun bar shi, ba iyaye, Ba iyalansa, ba masoyansa, sun tafi sun bashi shi kadai a cikin duhun kabari. La ummin hunalika wala abun yushayyi'uni. Ba mahaifin da zai bashi kalma da dada, ya bashi ƙarfin gwiwa, babu. Sai mai sai aikinsa. In mai kyau ne zai ga haske, in kuma sharri ne zai ga bakin ciki da damuwa da wari. To don haka ne ya kamata mutum ya gyara, ya ce zan gyara kabarina, na sa masa fitila, na sa masa kanshi, na sa masa katifa, na sa masa matashi da kayan hutu, saboda zan iya shekara miliyan a ƙasa, ba wanda ya san ƙarshen duniya. Yadda suka fara bayani cewa ana girgizar ƙasa wacce aka yi a Turkiya da Syria, duniya ta fara zuwa ƙarshe, ta fara shiga wato yanayi na rugujewa na shida. Suka ce duniya ta ruguje sau biyar a matan kan mu zo, ta ruguje ta sake dawowa, ta ruguje har sau biyar. To yanzu an fara hanya zuwa na shida, haka suke faɗa. Ƙasa ta fara zama unstable, babu tabbatuwa, earthquake a ko'ina, za a yi tsunami can, sai ka ji kuma mai volcanic eruption, wutar aman wuta na dutse ya fito, shikenan. Ko a fara yaƙi mu kashe kanmu da kanmu, shikenan. Ko a fito da irin su corona da gangan a aika mutane duk su halaka. Wani ko ya ji haushi aika da nuclear, duk satellite ɗin duniya su ruguje, ba waya, kuɗin ka da kasa a banki ya dilmiya. Shine kadai idan ana so a halaka, a talauta duniya, duk satellite ɗin nan a fashe su, duk an talauci, duk an talauci. Sai mai ƙarfi wanda ke da access akan gwalagwalai da golds da muke da shi, shine kadai zai samu. Ya gane haka, ci to lallai zai gyara kabarinsa. Da mai zai gyara? Da irin wannan zuwa masallaci, ibada, zikiri, karatun Alqur'ani, sadaka. Allah ka samu dace. Sannan ya ƙara shaida faɗinsa, wa tumitul adha an tariq sadaqa. Wannan imata, kawarwa, gusarwa, a ciki akwai al'amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar, akwai man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu, duk yana kawar da wannan al'adha. Wanda al'adha alif da lam lil jins, ya tattaro dukkan wata cuta hissiya wa ma'anawiya wanda muke kan wanda ba ma gani, to lallai mutum ya kawar da ita. Yanzu alaga misali, yanzu sai na samu dalili ko izini kwatar makwabcina, sai na nemi izinin zan gyara masa? A'a. Sai na nemi izinin makwabcina zan share ƙofar gidansa? A'a. Zan share ko da zai ce i munafiki, so kake a ce kana aikin alheri, ba za a faɗa ba, kai dai share. Ka san haka wani, okay, wani ba a burge shi. Ko da za a ce ba dan Allah kake ba, kai dai ka san dan Allah kake. To ashe da wannan aikin i kana tafiya kwalaba ta fashe a bakin hanya, mutum zai takawa, kaya, tsidau, abu mai wari, abu mai cuta, kawar. Baka buƙatar sai vigilante sun ganka, baka buƙatar sai hizba sun ganka, baka buƙatar sai an sa kyamara. Yasa aikin alheri lallai kar ka bari mutane su dinga sani me kake aikata, ka ɓoye shi kada wani ya sani. Akwai mutumin da ya sani ana yin sallah asuba sai ya fito ya share ƙofar gidansa da ƙofar makwabcinsa, sai koma gida tsum tsum tsum. Sai mai gidan ya fito ya gani, ka Allah sarki, wani ya share mana ƙofar gida, Allah saka wani alkhairi, shikenan ka tsira. Aka sai da aka shekara da shekaru sannan ya gane makwabcinsa ne a sheke share. Lokacin babu irin dogayen gidajen nan, ba da ba mana, babu satellite a ko'ina mai kawo labarai, babu yan gulma da yawa, wata kansa yana gidan iyalansa. Shekara wani suka ce shekara 20 sannan ya gane makwabcinsa ne mai share masa ƙofar gida shekara 20 bai taba sani ba. To lalle duk inda kaga cuta ka kawar. Cutar nan akwai ta a jikin 'ya'yan makwabta, cikin abokanka, abokaina. Akwai wani garejin ƙato ne baya wanka sai da ya shafa mai. Kullum kayansa da guga da sa turare, amma baya wanka. Nuna masa ya dinga wanka. Wannan bai iya brush ba, bai iya amfani da toothpaste ba, nuna masa da ake ko amfani da asuwaki. Akwai irin wannan mutanen. Wani hanyar da yake, sabilin da yake bi, hanyar da yake bi hanya ce zuwa ga wuta. To aza ne. Wani abokinsa virus ne, bacteria ce muguwa mai ɓanna, wana masa wannan cuta ce. Ka raba shi da munana abokai, ka haɗa shi da abokai na kirki salihai, suka shi zuwa ga Allah. Imatatul adha an tariq. Wannan ya hada hadda zaɓe. In kaga wanda za a zaɓe shi bai dace ba, zai hada fitina, zai jawo 'yan daba su kakashe jama'a, lallai kai nuni zuwa ga wanda ya dace, ka sauke nauyi. In ba aka ba, marra aminkum munkaran, ba ta aiki a nan ba.
Ba magana cewa malami ya shiga siyasa ko bai shiga siyasa ba. Nan in an zo akwai haɗari, dole a faɗi gaskiya. Amma idan an zo lokacin da duk abin su lam yatabayyan ba, mutane ne mutanen kirki, ba su da matsala, ba wani abin da suke wani aibi mara kyau a fili wanda aka sani, to anan me ya kamata ka yi? Sai ka roki Allah mafi alkhairi a cikinsu. Amma muddin wani al'amari ya fito a jikin ɗaya daga cikinsu, aka samu hujjoji, kamar irin mutumin da aka ce ya taimaka an kunna wuta an kashe wasu, aka tabbatar da wannan hujjar tabbas, to ran da ya sake fitowa zai kamfen, in dai sai ya ce ya tuba, kuma Allah ghafarul liman taba ne. In tun da ce ya tuba, islamu jubu ma qablahu, at-tawbatu jubu ma qablaha. In ka ga dama ka zaɓe shi, in ga dama ka ce gwara wancan, ya danganta. Lallai imatatul adha an at-tariq, hadda wanda zai aure. Ha kawai malam za ka yi auren ga dan ustazin, ga dan gemun, ga dan wannan ka ya dangale. Kullum masallaci kana dan lada ne, ka buɗe islamiyya. Wata wata ta dame ka da wani niqabi da hijabi malam. Kullum niqabi, kullum hijabi, kullum niqabi, kullum hijabi. Ya akhi. Malam, ai bincike, malam, ai bincike, karka yadda. Imatatul adha an tariq sadaqa, sadaqa ce. Karka yadda ka ɗauko irin wannan kumba. Haka ga dan ustaz dan gemun sa malam. Ashe in dare sai cire manyan kayan mai kyau ya sa ƙananan kaya fita. A kul ka bashi aka, kul ka bashi kanwaka, ai bincike sosai. Fa innal irqa dasas. Saboda abin da ake gado a cikin jini ake ɗaukansa, a cikin jiji ake ɗaukansa, ta hanyar auratai ake ɗauko abubuwa. Ba kawai ka samu kuɗi ka ce, ah, ai mutum yana so yuhassin nafsahu, mutum ya katangance kansa kada ya faɗa ga haram, kawai aure, aure, aure. Sai ka je ka ɗauko wani abu, ka je ɗauko wani abu kai ya fa ƴaƴa malam su dinga aikata wani abin da aka tun zamanin Karuna. Na'am, jama'a ba san da irinsa ba. To lallai mutum ya kula. In ka san irin wannan kai bayani. Wane ga yadda yake, wane mutumin arziki ne, wala nuzakki ala Allah ahada. Wane ga abin da ya bayyana, amma kuma abin da Allah ya buya Allah shine mafi sani. Amma kai bincike, in ka ga dama zaka iya ɗauka, to shi kenan. Imatatul adha an tariq sadaqa, kautar da cuta a hanya sadaka ce. Masallaci yana buƙatar shara, ba buƙatar sai ku mutum masallaci, kada kanka zo ga tsintsiya share masallaci. To wannan adha din ya wajaba samari da 'yan mata su dinga gidajen iyayensu. Sai ga budurwa ba ta wanke wanke, ba ta iya wanke wanke ba, budurwa ba ta iya tuka tuwo ba. Yanzu ne samari suka lalace, ba a cin komai sai shawarma, sai hamburger, sai mai ɗayan na boga da pizza. To kaji malam shi ma. Amma mutanen da tuwo suka sani, tuwo malam in bai gabatar tuwon nan ba, baya sani ya ci abinci. To duk matar da bata iya tuka tuwo ba, ba matar gida ba ce. Bata iya kada miya ba da mabirgi, ta kada maka kuka malam, ta kaɗu. Amma kana cin miya, kana shan miya, kana ganin gudan kuka a ciki, a bata kware ba, bata kware ba. To lalle irin wannan kautar da irin wannan abubuwa ya wajaba samarinmu da mata su fara da gidan iyaye. A kul kaga ɗakin baba, kaga yana kayan baba sun datti ba a wanke ba, takalmin baba babu shushaina, subhanallah. Kayan inna ba a wanke ba, zanin gado ya yi datti. A'a, ɗakin ya zama inda ɓeraye suke wasanni, ɗakin inna. Sura mutu biyu na wannan akwai matsala, akwai matsala. Lallai mutum ya dage ya kula da gyara gidan iyaye daidai da zai iya. To idan mutum ya saba da wannan, zai iya a gidansa, kuma Allah ya bashi matar da za ta kula masa da gidansa, sannan Allah ya bashi ƴaƴan da su kula da gidansa. To irin wannan aka kautar, hakika an samu alkhairi babba. Wannan hadisi ya nuna mana wato zamantakewa tsakanin ɗan adam da gabansa, yadda zai ba gabbai haƙƙi, yadda kuma ɗan adam zai kula da tsakaninsa da abokai, ya kawo sulhu, ya kawo adalci, ya kawo farin ciki tsakanin mutane, kalmar tayyiba, yadda zaka zuwa da mutane. Wannan hadisi ya tattara komai gabaki ɗaya. Shi kadai muka riƙe, wallahi mutum ya tsira. Kalmar tayyiba. Akwai mutumin da ya tambayi malam, Allah cikinsa, ya ce mata ta ce ta shaƙe ni, ta kundama ashar, ta ce ka ci kazanka, na haɗa ka da wacce kaza, ta haɗa shi da babarsa, ta kundama mata ashar, in ka isa ɗan adam sake ni. Ya ce mai zan ce? Ka ce mata, ya ce ka ce mata yanzu ma aka fara, yanzu ma aka fara. Tai za mu tsaya nan.
Dan tsayin da akwai tambaya sai insha Allah. Aqulu qawli hadha.